To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗansu manya-manyan gwalagwalan ni'imomi guda uku. Ya ce duk wanda Allah ya masa kyautar su, to kamar an ba shi duniya gaba ɗayanta. Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito Al'adabul Mufrad da sauran marwaita hadisai, cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jismihi, lahu qutu yawmihi, ka'annama hizat lahu dunya. Duk wanda ya wayi gari yana zaune lafiya a inda yake, ko a ƙasarsa ko a jiharsa ko a unguwarsa, duk dai inda kake, ka wayi gari cikin zaman lafiya, ba wanda kake tunanin zai kawo maka farmaki ko ta'addanci ko a kawo maka sumami. Sannan Annabi ya ce ko mutum ya wayi gari yana da lafiya a cikin jikinsa, bayan zaman lafiya da kuma ita kanta lafiyar, kamar yadda muka ishara. Sannan mutum ya wayi gari yana da rufin asirinsa ya fi ƙarfin buƙatunsa na tilas. Shi na Annabi ya dunkule ya ce alqut, qutu yaumihi, abin kalaci da abin rufin asiri. To duk wanda Allah ya haɗa waɗannan guda uku, kamar an danƙa masa duniya gaba ɗayanta.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.